Na farko, tun da aka faɗi gwamnati, gwamna mai ci yanzu Dauda Lawal Dare ya ta takala ta ya ta maganganu, ya ta maganganu, kai ne bai ce ƙala ba. Amma da ƙarshe ya fito ya fayyace gaskiya abin da yake faruwa domin kare mutunci nai da na iyali nai da na 'yan uwa nai da mutuncin magoya bayan shi da masoyan shi. So wannan na ji daɗi sosai saboda abubuwan da ya fito da su. Mu da muke ƙoƙarin mu faɗi ma duniya wane ne Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ba za mu iya faɗin abin da ya fito da su ba saboda ba mu san da su ba. Amma yanzu alhamdulillahi ya fito ya wanke kai ne, ya faɗi dalilin da ya sa ainihin wannan gaba ko ƙiyayya take faruwa tsakanin shi da shi Dauda Lawal Dare. Wata abin da yake baka mamaki, na farko, mutumin da ya taimake ka ya wuce Malam Abdullahi ka fito ka ce shine mutumin da zaka walakanta ko ka ci mutunci ko ka kaskanta. Wannan kamfani da ka ji an faɗi kamfani ne na Dauda, kuma sun canza shareholders ɗin, sun canza board of directors, sun cire shi wajen 24 hours suka cire sunanai. So kuma wanda wannan ba damuwa ba ne, wai yi supply ɗin takin. Sai ka duba in har lalle tabbas kamfani wani personal an ka ba aiki, to waye yi supplying ɗin taki? Zam Agro ya yi supplying ɗin taki. Kuma takin nan Matawalle ya fito ya faɗi matacce ne, ƙasa da duwatsu sun ka haɗu an ka kawo shi, yasa ya ƙi ba da sauran supply ɗin takin. So ba ma abin mamaki ba ne dan yau tun biyu da ya fito ya ce a duba a gani board directors babu Dauda ciki. Garan da aka yi interview da Matawalle zuwa wasu hake suna iya canza suna ne, doka ta ba su dama su canza sunan shi within 24 hours, kuma ba 24 hours, some hours a canza suna ne, ana iya canza sunan shi.
Kana ta wannan tawilin ne watakila ko kuna da kashi a kunkuru ne shi sanya ba ku so shi, wato ita gwamnatin Dauda ta binciki gwamnatin Matawalle da ta gabata kenan.
Kullum ina interview da kai, ina interview kafafen sadarwa, ina faɗa masu idan dai maganganun da Dauda ka yi da gwamnati ne gaskiya ne, cewa Matawalle na da wani laifi wanda ya kamata a tuhume shi, to ba ga midiya za su hito su faɗe shi ba. Ai dokar ƙasa ta ba da dama idan kana tuhumar mutum mai laifi ka kai shi kotu.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani a daidai wannan lokaci inda muka samu bakuncin Comrade Anas Abdullahi Kaura, mai magana da yawun ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, inda ya ziyarci DW Hausa domin mu tattauna waɗansu batutuwa da suka taso a 'yan kwanakin nan. Comrade Anas Abdullahi Kaura, barka da zuwa DW Hausa.
Malam Abdullahi, barka da warhaka, da fatan an wani lafiya.
To a taƙaice a daidai wannan lokaci muke tafa da kai a DW Hausa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdullahi, a wannan karo na zo in yi tsokaci akan abu guda uku. Na farko, magana da tsohon gwamna ya yi, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Na biyu, maganar da gwamna mai ci yanzu ya yi, Dauda Lawal Dare. Na uku, maganar da kwamishina na Kwamasa ya yi, wato Tumbido na Maru. Wannan su ne suke tafe da ni wannan karo. Zai fashin baki akan wayannan maganganun duka guda uku. Saboda an ta ce ku ce kwana biyu, ban ce ƙala ba, na bari duka sai ta yi balance sannan sai in ɗauko ta in aje ta in yi maganganu gaba ɗaya kan maganganun su suka kawo ni wannan karo.
To yanzu tunda ka yi magana cewa za ka fara da ainihin batu ko kuma kalaman shi tsohon gwamna ƙaramin minista a halin yanzu Bello Muhammad Matawalle.
Na ji daɗi sosai na farko akan abin da shi minista ya yi. Na farko, tun da aka faɗi gwamnati, gwamna mai ci yanzu Dauda Lawal Dare ya ta takala ta ya ta maganganu, ya ta maganganu, kai ne bai ce ƙala ba. Amma da ƙarshe ya fito ya fayyace gaskiya abin da yake faruwa domin kare mutunci nai da na iyali nai da na 'yan uwa nai da mutuncin magoya bayan shi da masoyan shi. So wannan na ji daɗi sosai saboda abubuwan da ya fito da su. Mu da muke ƙoƙarin mu faɗi ma duniya wane ne Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Ba za mu iya faɗin abin da ya fito da su ba saboda ba mu san da su ba. Amma yanzu alhamdulillahi ya fito ya wanke kai ne, ya faɗi dalilin da ya sa ainihin wannan gaba ko ƙiyayya take faruwa tsakanin shi da shi Dauda Lawal Dare. Wata abin da yake baka mamaki, na farko, mutumin da ya taimake ka ya wuce, Malam Abdullahi, ka fito ka ce shine mutumin da zaka walakanta ko ka ci mutunci ko ka kaskanta, in dai da halacci na rayuwa. Abin da duk yasa ka ga muna wannan ƙoƙarin da ka ga muna ta yi kullun, ba za mu iya bari a taɓa mutuncin Matawalle ba ko a ci zarafi ne ko a walakantar da shi ba. Abu guda ne, saboda ya muna taimako, ya taimake mu, ya ba mu mukamai, ya ba mu dama, ya yi muna duk abin da ya kamata a yi. Abin da mahaifi ke iya maɗa shi ne ya muna, ya mai da mu matsayin kamar ɗayan da ya haifa da cikin shi. So yanzu ko lokaci ne wanda ya kamata mu kare mutunci ne da martaba ta ga duk wanda zai iya taɓa shi a faɗin ƙasar nan ko ba ƙasar nan ba, a duk duniya, duk wanda ya taɓa za mu rama. So wannan halaccin ya kamata a ce yau an cince Dauda Lawal Dare yana ƙoƙarin yima Matawalle ga irin abin da Matawalle ya fito ya faɗi halaccin da ya yi mai, wanda duniya ba daidai ba ne a ce ya fito ma yana faɗin kalma guda dangane da Matawalle wadda ba ta alheri ba. A lokacin da gwamna Matawalle yana gwamna, ya faɗi abubuwa guda uku inda ya yi ma Dauda Lawal Dare, kuma inda halacci bai kamata a ce ya fito yau yana maganganu ba. Na farko, ya yi magana akan taki, ya ce ya taimake shi, ya ba shi supply na taki, kuma ya sayar da suka yi da shi. So shi maganar taki zan buɗe ta can gaba wurin magana da zan yi ta Tumbido, zan yi maganar ta. Sai magana ta Fidelity Bank, an turo Tumbido, ko da yake bari in yi magana ta yanzu. An yi magana kan taki. Dr. Dauda, Dr. Bello Mama Matawallen Maradun ya fito ya wanke kai ne, ya faɗi irin kalar abubuwan da Dauda Lawal Dare ya yi lokacin da ya nemi ya bashi taki. Sai ya gashi mun cinci kwamishina ne na Commerce Tumbido ya fito yana kariya akan maganar taki. To amma kash, Tumbido, ka yi maganganu waɗanda ya kamata a ce baka sa natsuwa ko ka sa tunani ko ka nuna kai ɗan kwangila ne ga harkar maganganun da ka yi na harkar kwangila ba. Na farko, ni am a contractor, ɗan kwangila ne ni, na san me ake ce ma kwangila. A ga bayanan da Tumbido ya yi, ya ce shi ne ya samu Matawalle da hurɗar taki. Da ya samu Matawalle da hurɗar taki, ya ce mai Dauda ya turo shi, ya ce kirawo mai Dauda, ya ba shi Dauda su kai magana. So yanzu abin da zan tambaya ka, in har shi kwamishina ya ce lalle tabbas shi ya kawo hurɗar taki, to me ya saka Dauda cikin maganar taki? Kaga Dauda bai kamata ya shigo ba, sai ya zanto tsakanin shi da shi. In har bai da alaka da wannan kamfani shi Dauda, to bai kamata ya shigo cikin magana ba. A kirawo Dauda a bashi su yi magana da Matawalle, sannan Matawalle ya aminta da cewa zai ba da aiki turu Dauda shi zai ba, har kamfani ya kawo taki. So kaga shi abin da ake ce ma kamfani, kamfani na da CAC certificate, yana da board directors, yana da shareholders. So kuma yau da nake magana da kai, Malam Abdullahi, idan na tashi yanzu zan iya kiran lauya na in ce ya canza mini suna na daga board directors ya sa sunayen wasu, ya sa sunan wanda nake so. So ba ma abin mamaki ba ne dan yau Tumbido ya fito ya ce a duba a gani board directors babu Dauda ciki. Garan da aka yi interview da Matawalle zuwa wasu hake suna iya canza suna ne, doka ta ba su dama su canza sunan shi within 24 hours, ko ma ba 24 hours, some hours a canza suna ne, ana iya canza sunan shi. Sannan abu na biyu, game da maganar da yake yi ta cewa shi ne ya zama tsakiya ya yi signing a memorandum of understanding na tsakani ga wannan kwangila da an ka bari. Yes, of course, ni ina da kamfanuka, kuma ina iya tura wani ya je wakilce ne ya signing on behalf of me na memorandum of understanding. To ba abun mamaki ba ne dan Dauda ya turo Tumbido ya zo ya yi signing agreement, memorandum of understanding on behalf of him. So ba shi yayi ba. So don hakan ga Tumbido nan ka failing, ka kasa ba da kariya, ka kasa karyata da Dauda an kai hudar taki, ka kasa karyata ba shi yayi ba, saboda hujjoji sun nuna Dauda shi ne yayi, kai tsakiya ka shigo yasa ka kai signing dan agreement. So wannan magana kuma ga lokacin abin da zai baka mamaki, zai baka haushi, a time din da shi Tumbido fito yana wannan magana, a matsayinka na wakili na Maru Local Government wanda kake wakilta al'umma ga gwamnatin jiha.
Ga ranar da kake waɗannan maganganu, ga ranar ake kashe mutane Maru, ake ƙone su, ake kidnapping ɗinsu, amma baka taɓa fitowa ka yi jaje ko ka zo ka yi wannan ɗumin da ka yi a DCL. Ya kamata a ce ka fito ka yi shi a DCL, ka waɗa ma gwamna gaskiya. Domin mi? Domin ya taimaki mutanen local government ɗinka, ya mutunta su, ya ɗaukan masu mataki kan abin da yake faruwa, ko ka fito ka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta riƙa ma Maru local government. Duk ba ku yi ba. Amma inda maganganu suke na ƙarya, na ɓatanci, shi a gaban ku, ba rayukan al'umma ko local government ɗin da kake wakilta ba. To tun biyu ka koma ka canza layi, wannan layi bai yi maka ba.
Amma sannan na biyu, ka fahimci abin da yake faɗi, ai yayi magana cewa shi gwamna na yanzu Dauda shi ke da kamfanin taki, amma ba kamfanin shi aka ba ya yi safarar taki ba. Kamar haka ya faɗi ko a cikin kalaman shi.
Abin da nake so, Malam Abdullahi, sai da ne maka fashin baki akan kamfani. Yanzu ina da kamfani AA Kaura Alkhairi Nigeria Limited, ina da sauran kamfanonuka ga sunan here and there. So ina iya ɗauka AA Kaura ya zanto shine main company na wanda yake da kamfani wanda ke iya supplying ɗin huluna. So sai ya zanto ba zan iya ba da shi ba, sai in ba da kamfanin AA Alheri Investment. Sai ya zanto AA Alheri Investment shi zai anso kwangila, AA Kaura Alheri Nigeria Limited ya ba da kaya. So it's possible wannan kamfani da ka ji an faɗi kamfani ne na Dauda, kuma sun canza shareholders ɗin, sun canza board of directors, sun cire shi wajen 24 hours suka cire sunanai. So kuma wanda wannan ba damuwa ba ne, wai yi supply ɗin takin. Sai ka duba in har lalle tabbas kamfani wani personal an ka ba aiki, to waye yi supplying ɗin taki? Zam Agro ya yi supplying ɗin taki, kuma takin nan Matawalle ya fito ya faɗi matacce ne, ƙasa da duwatsu sun ka haɗu an ka kawo, shi yasa ya ƙi ba da sauran supply ɗin takin. So kuma shi tun biɗe ya kasa ƙaryata cewa ba da ƙasa da tsakuwa an ka kawo takin nan ba. Duk maganganun da ya kai bai ƙaryata wannan ba, ya tabbatar ma da al'umma da duniya cewa lalle ƙasa ce da tsakuwa sun kai zamba cikin aminci sun ka ɗauko takin nan suka kawo ma al'ummar jihar Zamfara. Wannan ta tabbata, don haka wannan magana kamar ajiye ta. Wannan bari in dawo maka magana tunda an turo tun biyu da ya wannan kariya ya kasa. Ya tsunduma Dauda tsundum ciki cewa lalle shi adda kamfani kuma shi ya supply ɗin taki, kuma duniya ta jiya, ya kasa kariyar wannan ne. To muna jira mu ga wanda zai fito ya kariyar miliyan 300 daga Fidelity Bank, waɗanda Dauda yamma al'ummar jihar Zamfara zamba cikin aminci ya kawo domin a bada bashi, shi a shafa sace na miliyan 300, kuma ya ansa. EFCC ta kira, an kai duk abin da ake iya yi Matawalle ya faɗe ta, amma har yanzu bai fito ya kariyar ta ba, kuma babu wanda ya fito ya kariyar ta, ba ƙaryata ta ba. Ko ita lalle tabbas ba ta da ƙarya cikin ta, tunda an ce maganganun da an ka faɗi ƙarya ne. To muna jira mu ji wanda zai fito ya ƙaryata miliyan 300. Muna da evidence, muna da record wanda za mu nuna. Sannan sai magana ta uku akan magana tsohon gwamna. Ya yi magana wadda ya ce lokacin da EFCC ta kame Dauda Lawal Dare, shine ya je wurin wani general sun kai tsaye ya taimaka mai ya anshe shi beli ya sako shi. Wannan magana ban ji an karyata ta ba. Ashe har in Matawalle zai iya tahiya ya anshi Dauda Lawal Dare beli, sannan ya taho ya bashi special a anshi passport ɗinai, ya taho ya mashi SA domin ya samu official passport wanda zai hita. Ai ina ga wanga ba matsayin sheri ko cin mutunci ya kamata kamar irin wannan mutum ba. Abin da ya kamata kai mai, ka mutunta shi, ka girmama shi, ya girmama shi, ya ɗauke shi matsayin mutumin da duk duniya in ba uwaye ne babu mai iya mai wannan ruhin asiri da ya mai. To amma saboda rashin sanin halacci, saboda rashin sanin me ake ce mu mutunci da darajar ɗan adam, yau shine ya waye gari ga duk taimakon gar Matawalle ya fito ya faɗi wanda mu ba mu san da shi ba. Yau shine ke iya fitowa ya faɗi wata kalma mara kyau dangane da Matawallen Maradun. Ai taimakon kai.
Amma wannan gori ne kuke mashi ko mene ne?
Ba magana gori ba ne, ai shi ya fito yana criticizing ɗin Matawalle, yana faɗin maganganu mara kyau, mara daɗi dangane da Matawalle. So don hakan ga Matawalle bai taɓa reacting ba, amma wannan karo da ya reacting, ai kaga waɗannan maganganu sun fito waɗanda duniya bata san da su ba, amma maganganun da yake yi duk duniya sai ta aza abubuwan da yake faɗi gaskiya ne. Matawalle ne ya yi mai abin da ba daidai ba, ashe kai ƙarshe alheri Matawalle ya yi mai, ya kasa saka mai da alheri, sai sheri yake bin shi da shi. Ka turo ka ce a cire Matawalle minista, wa kake da za ka turo a cire Matawalle minista? Ba ka iya cire Matawalle minista, Allah ya yi shi minista. Duk shirin da kuke iya kulla kun bi, kun yi tugu, kun yi duk abin da kuke iya yi, amma kun kasa cire Matawalle. In dai har Matawalle zai bauta ma al'ummar jihar Zamfara, zai bauta ma ƙasar ka, ya riƙe mukamai kala-kala.
Wai a ce yau an waye gari kai da daga aikin banki ka faɗo gwamna, wai kai ne kake ƙoƙarin sai ka ci zarafin mutumin da ya bauta ma wannan ƙasa. Idan har yau Matawalle ana iya kira ne da wani suna wanda ba Matawalle ba, wanda suna ne wanda ake cewa wai ya saci dukiyar al'umma, to ina ga wanda yamma dukiyar ƙasa gaba ɗaya yi ɓanna a kanta, wanda duk wani ɗan adam da Allah ya halitta a Najeriya yana da haƙƙi ga dukiyar da shi ake tuhuma ta da cewa ya ɗauke ta. Kuma ga lokacin da rigimar na ta taso babu wanda ya tsaya mai, duk Zamfara Matawalle ya tsaya mai. To irin wannan mutum ne kake fitowa ka faɗi magana, kana faɗi maganganu da ranka kaso. Wanga is left to our face a matsayin mu na 'yan Zamfara, a ce gwamna kullum yana kan media yana surutu. Gwamna, idan ka ce lalle tabbas aiki ka zo yi, aiki ka taho yi, to ya kamata ka rage surutun da kaka yi. In ma wasu 'yan jarida ke tura ka domin su anshi kuɗi gare ka, suna sa ka kana cin mutunci, kana cin zalun ɗin wani, kana faɗin maganganu ana ba su da kyau, so za su yi backfiring, za su dawo maka, za su dawo maka ko ba daɗin ba daɗe, kuma ka rubuta ka aji.
Amma ɓangaren ainihin shi gwamna Dauda Lawal Dare sun yi magana cewa batun takin nan da kake yi, sun yi magana cewa sai da suka ba da mota kusan 120. Amma shi lokacin tsohon gwamna a cikin kalaman shi kuma ya ce mota 10 kaɗai suka ba da, inda su kuma ɓangaren gwamnan har suka nuna takarda cewa an biya su kuɗin mota 60, wato kuɗin 50%, wato kaso 50 daga cikin 100 na abin da suka kai. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan dambarwai?
Ka san su sun iya tugu, sun iya sheri, sun iya ƙazahi. Duk maganganun su da aka media na ƙazahi ne. Kuma abin da na fahimta yasa suke ta sherruka da ƙazahi da cin zarafi saboda sun kasa cika ma talakawa alƙawalukan da sun ka ɗaukan masu. Na yi fashin baki a nan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma duk maganganun da na yi na ji Dauda Lawal Dare ya mai kadda su ya faɗe su. Na yi fira da kai na faɗi cewa ya ƙi zuwa ya ga shugaban ƙasa lokacin da Matawalle yana matsayin gwamna na adawa na PDP. Duk sati biyu sai ya haɗu da Buhari, president, ya yi briefing ne akan matsalar da jihar Zamfara take ciki. Amma shi tun da ya hau ya kasa zuwa ya ga shugaban ƙasa ya briefing ɗin shi. Na farko kenan, a ranar da aka ɗauki matan FUG, aka ɗauki mutanen Federal University Gusau, a ranar yana University Chicago wurin binciken takardun Tinubu. Shi ne ya sponsor aka je binciken takardu a Chicago, a London, domin binciken takardun Tinubu na makaranta. A ranar yana can wurin ƙulla sharri ga ranar da aka ɗauke waɗannan mata. Har ga rana ya aiko da sako cewa federal government na shigan mai tana mai karan tsaye a jiha tai. Duk duniya ta san wannan. Shine mutumin da ya ɗauki nauyi ya yi sponsoring, ya je da kanshi neman takardun President Ahmed Bola Tinubu domin mi ya Chicago. Ga ranar da yake wannan ranar shi Tinubu yake ƙoƙarin saka mai da alheri, ya yi magana cewa matan nan a yi ƙoƙari duk yadda za a yi a cirke su dawo, a yi ƙoƙari a yana can yana ƙoƙarin bauta ma jiha ta, shi ko yana cewa wurin kulla mai sharri. To irin wannan mutum ne ba abin mamaki ba ne dan yayi maganganu sun zama ƙarya, dan yayi maganganu ya ƙaryata su. Ai shi Matawalle ya nuna abubuwan da an kawo kuma ya haɗu trillion da an kawo. To wannan su ko takarda suna iya bugawa su faɗi abin da ba haka yake ba, su ce ga da yake. So wannan magana ta taki ka ajiye ta, ƙarya ce. Duk abubuwan da za su faɗi ƙarya ne. Kamfanin taki ma da ake magana Gusau, ni na yi interview Malam Abdullahi, na faɗi na ce lokacin da ina Zamfara Urban and Regional Planning Board, ina matsayin special advisor, mun zagaya da ni daraktoci na, mun shiga wannan kamfani, babu ko tiya ɗaya ta taki, babu injin wanda yake sarrafa taki ko wani abu ko ƙwara ɗaya a cikin wannan kamfani. Kuma abin da zai baka mamaki, duk wanda Allah ya ba zarafi ya kawo wani investment a cikin jihar Zamfara, zai ɗauki 'ya'yan talakawa, ya ɗauki 'yan jihar Zamfara ya zuba su domin su sun rinka samun abin da za su ci. Amma sai da na aza kuɗi ni ce kamfanin nan da ya buɗa, ina son a kawo man mutum ne na jihar Zamfara, mutum guda wanda an ka ɗauka aiki ke ci abinci ciki. Yanzu ka ɗaukan man mutumin da ke haka shine yake cewa kawo kamfanin taki. Wannan wurin da ka gani zagaye yake, babu gomi cikin shi. So ka daina magana wai kamfanin taki, kawai abubuwan da sun ka saba ne a yi rudda cikin kuɗin ƙasa ma ba na jiha ba. To yanzu al'ummar jihar Zamfara ma me za su cewa? Al'ummar jihar Zamfara sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rescue da kun ka ce an ka ce za a yi muku, to wallahi rescue ne za a yi muku na ajilu. Domin in kaga gwamna ya shiga jihar Zamfara, to kuɗi ne an ka ba da allocation ya je ya ɗebe kuɗin na ya tafi a tai. Yanzu magana da nake ma bai jihar Zamfara, bai zama Zamfara, bai ya zai ya san matsalar da Zamfara take ciki, ba ya zama cikin ta. Aka ce ka te ka samo magani daga America wanda za a kawo ga asibitoci. Amma shekaran jiya Dr. Bello Muhammad Matawalle ya nuna takardar da su suka samo wannan Magani aka ce sai ƙarshen shekara za a kawo shi wannan shekara. Ya kamata ka sassauta maganganunka. Cikin maganganu ne yake faɗi yana cewa wai zai ɗauki 'yan sa kai mutum 3,000. Yanzu Malam Abdullahi, wani hankali ne ke iya baka cewa mutum zai ɗauki 'yan sa kai mutum 30,000? Ba 3,000 ba, 30,000. Yau ko recruiting za a yi na soja, ina kake iya ganin lokaci guda a ɗauki mutum 30,000? Kuma ya ce kowace local government a ɗauka. Ni ɗan ƙaura ne, local government ɗina Ƙaura, ban ji ɗan sa kai mutum guda da an ka ɗauka daga Ƙauran Namoda ba, ko an kai bikin yaye su. Lokacin da Matawalle ya ƙoƙari ya zuba sojoji suna yaƙi hanyar ga ta Funtuwa zuwa cikin garin Gusau har ta yi Sokoto, ya zuba su hanyar Ɗan Sadau, ya zuba su point point inda ake wannan matsala. Mutanen PDP na jihar Zamfara hitowa sun kai suna cewa Dauda ya ba da umarni sojoji su shiga cikin daji su yi yaƙi. Da lokacin da an kai ambush ɗin na Maru, sadda sojoji suka yi barayi ambush da suka shiga cikin daji. Amma shekaran jiya da kai ne cikin interview ne ya fito ya faɗi ya ce sojoji ke da haƙi, gwamnatin tarayya ke da haƙi da sojoji, ita take da haƙi da 'yan sanda, ita take da haƙi da civil defense. To har in idan zai iya faɗin haka, tun da shi bai da haƙi da su, ina zai iya ba su umarnin su je su yi abu? Federal government ministan nan dai da ba aso shi ne yake ba da umarni a je a taimaka ma al'umma jihar Zamfara. Mutum na maka ƙoƙari, yana ƙoƙarin ya raya jihar ka, yana ƙoƙarin ba ma shi a gwamna ba, ya zai yi al'umma da talakawa abin da za a birge su su ji daɗi. Amma kai kullum gurin ka ka bi shi da sharri, kullum gurin ka ka bi shi da tugu, kullum gurin ka ka hito ga duniya ka faɗi ƙarya a kai ne. So wannan da ya kamata ka canza shi. Sannan makaman da kake cewa za ka ka so makamai ka ba mutane, ni a shawara ta nan, ba ka sayan makamai ba ka yi liaising da defense ba. Muna bincike, mun yi bincike duk inda ya kamata mu yi bincike, mun bincika, babu inda wuri guda ya liaising da defense. Kamar abin da duk ɗaya yi, bai sai makamai ba sai da ya liaising da defense. Defense ta bashi approval. Domin ba ka sayan makami ka ba mutum ka ce gashi ya je ya aiki ba ka mai providing ɗin abubuwan da za su protecting ɗin shi ko su zama enough gare shi wanda ba zai ga kwaɗai ya yi wani abu ba. Mutanen nan da kake ƙoƙarin ka ɗauka su ne wata ran za su zame su koma su addabi talakawa, su addabi al'umma idan baka bi tsarin da ya kamata ka bi ba. Dole ne ka sanar da defense babu inda doka tabba gwamna dama ya sai bindigogi, babu inda doka tabba gwamna dama ya sai makamai bai liaising da defense ya sanar da ita ta aza shi ga dokokin da ya kamata ta aza shi gare su ba. To ina kira gare ya aji wannan magana. Wasa da rayukan al'umma da ƙarya da su bai kamata gare shi ba yana matsayin shugaba. Kullum kana wasa da rayukan al'umma, kana ƙarya da rayukan al'umma, kana ƙarya da matsalar tsaro. Ya kamata ka aje ta, ka batta, ka dawo ka bi abin da an na gaskiya domin al'umma su samu mahita a jihar Zamfara. Mutumin da baka taɓa hitowa kan masu jaji kuma kayi alƙawari kamfe ɗinka cewa dan haka ka hito takara saboda ana kashe su ba a zuwa jaji, ana kashe su ba a ɗaukan mataki, kayi alƙawari sun one week, sati guda za ka kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Yau kai ne an kai wata 6 ka gaza, ka hito kana maganganu waɗanda ba su kamata kana yi ba. Makin ka mai da hankali ga harkarka duk da za ka taimakon al'umma, amma ka ƙiya. Abin da zai baka mamaki, Malam Abdullahi, lokacin da Dauda yana gwamna, na haɗi shekaran jiya, yana neman gwamna, ya fito yi wata magana, ya ce ya kawo magani a asibitai, maganin nan Matawalle ya hana shi ba da su saboda yana neman gwamna, yana jam'iyyar adawa. Ya kawo kwantenoni suna nan Zamfara. Amma yau an waye gari wata ne 6 saman mulki, kwantenonin nan da ya yi magana ina suke? Shin koko da marasa lafiyan nan gaba ɗaya Zamfara sun warke ba kowa asibiti? Kuma ina kwantenonin suke? Da san mutum ne wanda ya faɗi magana ga magana ya kasa ba da maganin nukan, babu su. Ya ce na billions of money ya sau, amma babu su, bai ba da su ba. Yana gwamna wata 5 yanzu ya kasa ba da maganin. Sannan mutumin da ya ce zai kai ƙarshen matsalar tsaro ya kasa taɓuka komi yau wata 6. Ji matakan da duk ya ɗauka, ji matakan da Ahmad Alu ya ɗauka na Sokoto, ji matakan da na Niger ya ɗauka, ji matakan da na Kaduna ya ɗauka. Su sun nuna da gaske suka yi. Kai ko ka gaza, duk abubuwan ga da kaka yi ba kai ma Allah godiya ba. Abin da zai baka mamaki, Malam Abdullahi, mu jihar mu tana tare da wani shu'umi. Dauda, in kana da tunani, akwai tunanin da ya kamata ka yi, kai makan lissahi ga yadda siyasar Zamfara take tafiya. Lokacin da Yarima ya gama, ya hand over da Mamuda. Mamuda da ya gama first tenure ta zai koma ta biyu. Ko an taɓa ce me zai hand over da Abdulazizu, sai ya ce ƙarya ne. Sun ka zo sun kai ta takara, ana ta rigima jihar Zamfara. Da Allah ya tashi nashi iko, ya yi hand over da Abdulazizu. Amma da yake Abdulazizu yana da maturity, sannan Abdulazizu ya san me yake yi, bai taɓa wani takale-takale ko biɗo ta ɓanna da ta faru lokacin Mamuda ba.
Sai ja layi. Asali ma Abdulaziz duk aikin da ya iske outstanding wanda ba a gama ba, sai da ya ƙoƙari ya gama shi gaba ɗaya jihar Zamfara, sannan ya azana shi sabon aiki. Kaga ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, ya taimake ta kanta jihar. Bai tsaya binciken me ya faru ba. Abdulaziz ya gama tashi tenuwa. Duk wani wanda ake ji a faɗi yana APC, Matawalle ɗaya ne ke PDP. Amma Allah ya ɗauko Matawalle, ko an ce ma Abdulaziz zai hand over da Matawalle sai ya ce ƙarya ne. Amma Allah ya nashi iko ya yi hand over da Matawalle. Matawalle ya zo ya ja layi, ya ci gaba da inda an ka tsaya. Domin mi? Domin ita gwamnati tumbin giwa ce. Sannan ba ka cewa ba a samun kuɗi, saboda yanzu kuɗin da ake samu saboda cire subsidy, za Zamfara ba ta taɓa samun kuɗi irin waɗanda ake samu yanzu ba lokacin Dauda. Ya ja layi, ya ci gaba da hulɗoɗi ne, kuma an ka ciyar da jihar. Sannan ko maƙiyi Allah ya san Matawalle ya yi ƙoƙari ga harkar insecurity, sai da ya wata 9 ba a ɗauke kowa ba, ba a kashe kowa ba. Sannan kuma ya tabin hanyoyi na dakala wannan matsala. Kaga da ya zanto da zuciya guda zo ba yaƙin wanda ya gada ba, sai Allah ya taimake shi sai ya ci gaba. Kai kuma lokacin Matawalle ko an ce me zai hand over da Dauda, wallahi ko da mahalki ne sai ya ce ƙarya ne. Amma Allah ya nashi iko ya ɗauki mukami ya ba Dauda, Matawalle ya hand over da Dauda. Shin kai Dauda ba ka tunanin dawa za ka hand over gobe? Ba ka tunanin wane ne Allah zai je maka wanda za ka hand over da shi? Mai raga maka ne, wanda bai raga maka ne, mai cin zarafinka ne, wanda zai iya kaskantar da kai ne? Baka sani ba. So zai haifo tun da ka samu dama, ba ƙananan maganganu ko tsogumi ya kamata ka ɗauko kana gwamna ba. Kuɗin da ake ba mu jihar Zamfara na allocation ba wasa ba mu su an kai ba. Sannan duk gwamnan da ya yi gwamna jihar Zamfara baya da wani income ko source of income ko revenue ko wani kamfani da a jihar Zamfara wanda ke ba da wasu kuɗi banda na allocation. Kuma da su ne ya ja layi ya ci gaba da aikin da ya kai. Sannan yanzu kuɗin da Dauda yake samu a matsayin gwamna saboda cire subsidy sun lunka kashi 3 ga duk gwamnoninmu da mun kai na kuɗin da suke samu. To me na haka na tsayawa tsogumi da ƙananan maganganu da faɗa da ɗauko rigima tun da kana samun kuɗi, ka ce za ka ciyar da jihar Zamfara, za ka bunƙasa ta? Lokacin neman yaƙin kamfe ɗinka ka kirawo profesoshi, ka kirawo associate professors, ka kira daktoci, ka kira duk wani ma'aikaci na gwamnati, ka tara su kace ceton jihar Zamfara za kai a matsayinka na mai ilimi. To yau sai a waye gari a ce matsayinka kana ikirari kai mai ilimi ne, a ce ka gwabce iliminka, ka koma kana abin da wanda bai ma taɓa karatu ba bai yi ne. Domin wanga cin mutunci ne ga al'ummar jihar Zamfara, cin zarafi ne ga al'ummar jihar Zamfara. Ka fito kana matsayin shugaba na gwamna kana faɗin maganganu na ƙarya waɗanda ba su waru ba, waɗanda babu su ga kafafen midiya. To in wani gare ka mai baka shawara ka fito ga midiya ka yi surutu wanda bai kamata ba, ka aje shawarorin su. Matsayinka na shugaba na gwamna ka ɗauki shawarar kanka ka yi abin da zai hishe ka, domin baka san da wa za ka handa uba ba gobe.
Kana ta wannan tawilin ne watakila ko kuna da kashi a kunkuru ne shi ya sanya ba ku so shi wato ita gwamnatin Dauda ta binciki gwamnatin Matawalle da ta gabata kenan.
Kullum ina interview da kai, ina interview kafafen sadarwa, ina faɗa masu idan dai maganganun da Dauda ka yi da gwamnati ne gaskiya ne, cewa Matawalle na da wani laifi wanda ya kamata a tuhume shi, to ba ga midiya za su hito su faɗe shi ba. Ai dokar ƙasa ta ba da dama, idan kana tuhumar mutum mai laifi ka kai shi kotu, kotu ta kira shi ta faɗa mai laifin hukka ne, ya amsa cewa ya yi ko bai yi ba. Idan kotu ta duba ta ga cewa ya tabbatar da ya yi laifin nan, ita ce take da hurumin convicting ɗin shi, ta faɗa ma duniya ta yanke ma wani hukunci akan kaza kan laifi kaza da yayi. Ya yi magana ya ce lokacin da yana EFCC, ya je kotu da EFCC, ya je kotu ta farko, ya je appeal court, ya je Supreme Court. Shi Dauda ke faɗin wannan magana. Ashe in babu kotu, EFCC ba za ka yi mata ba. To in akwai kotu, kace ka tai kotu da hukuma ma wadda take zaman kanta, to dan mi ita gwamnatin jihar Zamfara in tana tuhumar Matawalle da ya aikata laifi ko ya yi wani abu da ba daidai ba, ba za ta iya ɗauka shi ta kai shi kotu ba? Kullum maganganun su na midiya ne. Ai maganganun midiya ba su warkarwa. Kotu ita ce uwar kowa, kuma kotu tana iya kiran Matawalle, dole ya dawo ya ansa tambaya. Sannan Malam Abdullahi, ina ba shi shawara ta ƙarshe. Mu mun rubuta ma Code of Conduct Takarda su ba mu true certified copy, sun ba mu true certified copy na kaddara da asset ɗin da Dauda ya declare, wanda sun mahi na Matawalle. To shawarar da nake bashi, ya stop ɗin wayannan abubuwan da yake, ya kama abin da an na gaskiya, ya tsaya ya mulki ne, ya cika matalakawa alƙawarin da ya ɗauka masu. Shine maslaha gare shi, shine mahita gare.
DW Hausa, Hausa, Hausa.